Ramma, oh na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma, na ramma, na ramma, oh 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 na ramma, na ramma, na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma.
Dariya kuke mu? Aushe ba. Wayo Allah. Ta nake dariya suke mu, wayo Allah na 500,000, wayo Allah na. Ashe ba dariya suke mu, wayo Allah na.
Ga na ramma, oh na ramma, ga na ramma, na ramma.
Lafiya ka dawo yanzu, me ya faru? Menene?
Mu shiga ciki saboda munafukai.
Mene?
Ke ta mu shiga ciki kawai saboda munafukai.
To mu je. Inna
Wayo Allah na.
Oh na ramma, na ramma, na ramma,
lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka ya wale? Wannan wani irin ihu ka zo kana ai mutane su yi zaton ni mutuwa akai ko ni ce na mutu.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, gwara ma na mutu. Da dai wannan abun ni a mace ma nake ni. Ni a mace nake nan da kika gani.
To me ya faru, faɗa min me?
Yan fashi muka haɗu da su suka ƙwace min kuɗi na waya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naira 500,000.
500,000?
500 wallahi.
Ya wale, kuɗin wa ka karɓo har 500,000?
Iya. To kuɗin wa zan karɓi, kuɗi na ne?
I.
na ramma, oh na ramma.
Me ka ce?
Yi mana.
Kuɗinka ya wale 500,000?
Ƙwarai kuwa.
Lallai waɗannan 'yan fashin sun biya ni, sun min daidai ya wale. Na gode.
Ke. A hankalin kike ko kai shaye shaye kika fara? Ni mijinki ya ɗauke a kwacen wa'annan kuɗi 500,000 ki ce wani yan fashi sun miki daidai? Iye? Ni kike gaya wannan kalmar?
To na gode, inda zan ga 'yan fashin nan sai wallahi he na ƙara musu da godiya.
Wallahi wallahi in baki daina magana ba na rantse da Allah zan sake ki, wallahi wallahi zan sake ki, Allah wallahi zan sake ki.
Ni wallahi baka isa ba, ba za ka sake ni ba, ni da kai sai he dai mu mutu tare.
Eh wallahi.
Ina nan a gidan nan, he dai kai ka fita, muna nan.
Waya! Ye? La ilaha illa
Kai?
rantse da Allah da
Wallahi baka isa ba, wallahi muna nan tare.
la ilaha illa huwa sai kin bar gidan nan yan fashi wallahi.
Baka isa ba, wallahi baka isa ba. Muna nan tare he dai mu mutu, baka isa ba.
Wallahi sai kin bar gidan nan. Allah ne zaki war shi mutunci yan fashi su tare ni kike hawa.
Wallahi ba zan ba inda za ni, ba inda za ni.
Ga na ramma, oh na ramma, ga na ramma, na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma, na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma, oh na ramma, na ramma, na ramma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, nan ne. Ayyo. Ai za ka sha mamaki.
Rabo?
Ai ya wale, ai rabo naka ne na san.
To Kuma ka san tunda aka shiga wannan yanayi gaba ɗaya billahi lazi gaba ɗaya jikina ya mutu. Ni na rasa inda zan sa kaina. Rabo. Na yi tsimi da dabara na haɗa kuɗin nan na tara su na jima ina tarawa don in samu in ci gaba da harkokin nan mutanen nan sun ƙwace su. Wallahi Rabo bari ka ji na gaya ma Allah a yanzu da ka gani tamkar wanda yake a cikin kabari wallahi haka nake ji na. Ai kai Rabo addu'a gwaggo ta yi ma amfani wallahi.
Ya wala na ramma.
Na'am Rabo.
Ai kai ma addu'a gwaggo ta yi maka rana.
Ta mun rana ma da ba su kashe ni ba.
Ya wale.
Rabo ina jin ka.
Albishirinka.
Goro.
Yanzu ga jakar kuɗinka ina tafi da ita.
A'a, wani irin kuma jakar kuɗi na? Eh?
Wallahi jakar kuɗinka, riƙe kuɗinka. Ko ba jakar ka bace ba ne?
Wallahi tallahi jakata ce. Alhamdulillah wallahi tunda nake a rayuwata, tunda nake a rayuwata a tarihi a wannan lokaci da ake na wannan zamani ban taɓa ganin amini masoyi kamar ka ba.
Ya wala na ramma. Ai amincinmu ya fi gaban haka.
Rabanawa. A'a. Eh.
Wato in gaya maka.
Ina jin ka.
Tun da Allah ya bani iko.
Eh.
Zan ce zan faɗa. Zan magana kake tsunkuni na ka in faɗa.
Ai ka su kashe ka tsoro da ke ji.
Ba za su kashe ni ba. Gwaggwa tana nan tana addu'a.
Gaskiya.
Ya wale.
Ina jin ka.
Duk sanda na je binni na dawo.
Eh.
Baka san kullum gwaggwa sai ta ci nama ba?
Allah sarki.
Ai uwa mai ya. To ina gaya maka.
Gaskiya. Eh.
Da Allah ya bani iko.
Eh.
Na faɗa. Da Allah ya bani iko ina zan faɗa kana cewa ka in faɗa.
Eh, kakka faɗa.
Sai na dubi amincin da yake tsakaninmu da kai. Da aka yi min alfarma maimakon in wa wuri jakata.
Gaskiya ka yi daidai. Eh.
Sai na ga kuɗinka sun faɗa wa yawa.
Gwara da Allah ya sa ka ɗauko na. Ai kai baka da matsala, ka je dan 100,000 baka da matsala.
Ka san ni daman 100,000 ce.
100,000 ce kai taka, ni na 500 ce a cikin jakata.
To sai na ƙyalatawa.
Ka yi daidai.
Sai na ɗauki taka.
Ka.
Na yi shahada.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na rataya na dinga gudu na dinga gudu. Na taka kaya ta fi 30.
To ba yanzu ga yanzu ta warware ba? Eh, ai yanzu ta warware.
To ai aminantaka da take tsakaninmu.
A na yadda wallahi.
Raina ne kawai. Raina ne kawai ba zan ɗauka an baka ba.
Na yadda. Ai wallahi bari ka ji na gaya ma Rabo.
Eh.
Allah a cikin wannan kuɗi kwandala, kwandala ta ɓata.
Eh. Eh.
Allah ko billahi lazi la zan iya kashe kaina. Shi ba na son in ga kwandala ta ɓata a ciki. Bari dan Allah ɗau wani abun baka. Tunda kai ka riga kai asara.
Ya wala na ramma. Ni ba na son komai tunda zumuncin mu ya fi ƙarfin haka.
A'a wallahi na baka. Wallahi a'a wallahi sai na baka.
A'a.
Wallahi a'a wallahi ai ba zai yi ba wallahi.
Kaga kuɗi tsiraici ne, ka bar su a nan.
Wallahi ba wallahi ba zai yi ba. Wallahi sai na baka. Ai ko 1,000 riƙe mana.
To kana ji? A'a, ƙyale ni wallahi ba zan karɓi kuɗin ka ba.
Rike min nan. A'a.
Abin da yi wa kai ne fa. Abin da nake so da kai, bari an gama maka jawabi.
To. Eh, shikenan.
Mai da kuɗin nan.
Na mai.
Yanzu nan ni na ɗauki ne a cikin 500,000.
Eh.
Na ɗauki naira 100,000 ta cif.
Wallahi baka isa ba. Allah, Allah, Allah Rabo baka isa ba. Wallahi sai dai ka koma ka je ka karɓo ɗarinka. Tunda ka ɗauko tawa ka kawo min, wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba.
Amma yanzu in wannan ƙoƙarin,
Billahi allazi la ilaha illa huwa baka isa ba.
to billahi lazi yadda na sai da raina, na ceto ka na ceto kaina, wallahi ba zan asara ba.
To wallahi baka isa ba, sai dai ka koma ka karɓo.
Ni za ta hau, na ɗau 100,000 ta in ya so mu ɓata daga yau, kaga ya wale ka shiga ka bara ma ajiya in ba haka ba suka biyo ka.
Wallahi baka. Billahi allazi la ilaha illa huwa baka isa ba. Allah ka je ka karɓo ɗarinka ka kawo min ɗari ta. Ka ban ɗari ta wallahi.
Ya wale, ya wale, ya wale, kana ji na?
Wallahi ka ban ɗari ta. Wallahi ka ban ɗari ta. Wallahi Rabo baka isa ba. Wallahi baka isa ba Rabo.
Ka san fa ni ba yadda ban shiga ba.
Duk irin abubuwan da kai baya na rashin mutunci ko akan me ka zo irin abubuwan da kai yanzu kana ganin rayuwa ta canza wallahi ƙarya kake wallahi.
Akan tirela fa na zo garin nan. To wallahi wallahi 100,000 ta ba za ta yi. Dalla mana ni.
Kai idan ka yadda a kama da au a haka za ka yi mu?
In kai kirki ba ka tsira ba, in kai rashin kirkin ba ka tsira ba. Idan ka runza ido ba ka.
Ya wale, haƙuri za ka yi. Ka daina sa damuwa a ranka, ka dangana ka fawwala ma Allah, komai na Allah ne. Kuma daga yanzu duk inda za ka tafi, ka dinga addu'a. Addu'a ita ce takobin mumuni, ka dinga addu'a.
Addu'a.
Addu'a dai Allah ya kare ka, kai ka lafiya, ida da kai lafiya.
Ai bari ki ji na gaya miki kawai sharɓeɓiyar wuƙa har ƙasan ƙafata sharɓeɓiyar wuƙa wallahi zan samu. Wallahi duk wanda ya tare ne ya daɓa mu a wuya wallahi.
Ya mutu.
Eh wallahi.
Ya wale, ba su kaɗai suke tafiya ba, idan suka karɓa suka sharɓa maka fa, babu kuɗi babu kai, mu shiga uku. Haba ya wale, ka fawwala ma Allah, Allah i mayar maka da sabon arziki.
Ya mayar maka da abin da ka rasa.
To ina ma jarin? Yanzu ba jarin ma da za a je a nema. Na koma sabo.
Allah zai kawo. Allah fa aka ce, Allah zai dawo maka da mafi da wanda ka rasa. Ka yi haƙuri, babu komai. Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka, Allah ya sa neman ka ya zama rabanka. Babu wani abu. Haba ya wale.
A'a, Ramma dariya kike? Dariya ma kike mun?
A'a.
Bala'i ya wa a dole in mata faɗa wallahi. Ya za a kirkire ta dinka min dariya? Kin gani ko?
Ya wale.
Nan ko kwandala kwandala an babu wallahi in kika ji yadda take masifa a gidan nan sai ki mamaki.
Ka rabu da ita. In ma ta dariya kanta ta yi wa.
Na Ramma.
Kanta ta yi wa. Kuɗin in ka samo da wa ake ci, da ita ake ci. Dan ta fi ni ma ci. Saboda haka ka yi haƙuri, ka ƙyale ta ta je ta ci gaba da dariya, ta yi tsalle ma, ta ɗauko makaɗa ma ta yi ganga, ta yi rawa, kanta take yi wa. Ba abin da idame mu.
Abun bakin cikin ma.
Ba shi da sassauci, kuɗi na saba'a ci.
Ina rabo. Abokinka ne ya wale ya kawo ƙara cewar kai masa almundahana ta kuɗi gugan na gugan wuri har 100,000. Yanzu ya wala anya haka rayuwa take. To mai masa da kuɗinsa.
Kai daɗe, ba haka maganar nan take ba.
To ta yaya take?
Dan kai daɗe, mun shirya za mu tafi neman arziki da shi. Shi kuɗinsa 500,000 ne. Ni ina da 100,000. Akan in ya je ya yi aure abin da riba ya zo, in muka tafi neman arziki, in yi abin da ya samo riba zai zo ya aure.
Tsantsar lalaci, ba shi da sassauci, kuɗi na saba'a ci.
Na kalli fuskar ki sai in ji wani kwashauki ni ya kama ni kama in faɗi. Kamar kwa in faɗi sai kawai na yi liyu liyu sai ka ce muna ta soyayya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a.
Ya wala na Delu.
Wai kai rabo wayo Allah na. Kai. Kaga na zame ko?
Ya wala na Ramma.
A'a, rabo rabo. Rabo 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 na Barau.
Gonje ya wala na Delu. Yau kaga za mu samu matsala da kai.
A'a, Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri.
Duk duniya ba mai faɗan sunan babana fa.
To menene dan na faɗa wani abu ne?
Haka da na je asibiti, wai ko aka ce mu
Eh. Rabo na Barau.
kaga kaɗan ya rage in karɓi allura nan tsira masa a ciki wannan likitan.
A kakkai haka ai in kai masa haka saboda na fahimce shi ai.
Eh.
Ai wanne daga ciki wanda siririn ko kuma babban?
Babban mai tumbin.
Oh, ca nake ka san akwai wani wanda aka kawo bangis na ɗan siriri haka.
A wani ai mutumin arziki ne.
Yau wata tsohuwa allura sai da ta kasa tafiya, ai zafin hannu ne da shi.
Eh, to ka san ni me yake damuna?
Eh, ina jin ka.
Ni fa barin garin nan zan. Domin duniyar nan ni tai mun ɗaurin kaza kuku.
Ka bar gari banda abin ka ga noman nan ka yi. Ka sa kuɗi an yi noma, in ka kwantar da hankalinka a nan zaka samu abin duniya ka.
To ka san rashin hankalin da mai ɗaki na tai mun?
A'a.
Bashi. Bashi har da Sarkin Fawa. Kusan duk rabin abin da na zo ya ƙare a bashi. Shi sa na zo bayan gari na yi
Gaskiya ne.
sabida haka barin garin nan zan yi. Kuma in goggo cin nama yadda ka san mayya. Kai da ba dan uwata bace ba fa haka rami zan in binne ta.
An kakkai haka, ka yi haƙuri. Aka ce ƙaryar sama ce take dukan ta ƙasa.
Kai ma kaka ta fara ci.
A'a, ni ba shi ba ne wallahi. Abin da yake da akwai, wallahi auren Delu, Delu nake so zan aura. To amma kuma kuɗin da za a kashe, wallahi shine kuɗin da za a kashe. Kaga ka juyo.
Allah ta Allah kauce. Wai yau kwanan Kano da yin auren ko haihuwa baka yi baka haihuwa faru baka ce za ka ƙara aure. Duk soyayyar nan da Ramma take nuna maka.
To wannan ai daban, ka san ni ina da ƙarfin jiki. Ka gane? Ina da ƙarfin jiki ne.
Ai shi sa na gaya maka kar ka je cira na Zaria.
Saboda dai auren mace ɗaya ba zai.
Ka zo mu tafi kudu, ka tashi ka tafi Zaria. Ga irin shi nan ka sha tsimi, ka kasa samun nutsuwa.
To yanzu yadda za a yi dai ni yanzu auren Delu nake so na yi to amma kuɗin da zan fitar su ne nake ji inda ka san zan hawan jini haka nake ji.
Ba ka san aure. Nan fa na ga an biya ka diyyar kuɗin dogo ta da ya zo ya bi ta gonarka. Ina kai da kuɗin?
Kuɗin suna nan. Amma kuɗin su ne 500,000 ne dai.
To tun da yanzu kana da wannan kuma kana da buƙata aure, ga shawara.
Eh. Eh.
Ina jin ka.
Domin amini na gari shi ake ba shawara.
A shi ake ba shawara ƙwarai kuwa.
Ni ina da kuɗi 100,000. In na bar su za a cinye su a nama.
To. Eh.
Ka ɗau 500,000 ɗinka, in ɗau 100,000 mu tarkata mu bar garin nan.
Shi kenan.
Arziki neman birni.
Allah ya to shi kenan.
In ka samo riba sai ka zo ka yi aurenka.
Eh.
Uwar kuɗinka tana nan.
To shi na ajiye uwar kuɗi na ba?
Ni ma kuma idan na samu riba sai in zo in warka jamina.
Kai ma sai ka ajiye gaskiya ne. Kai barau, kai barau.
Kaga za mu samu rikici da kai.
Au, dan Allah ya haƙuri, dan Allah rabo.
Sai ka dinga kiran sunan tsohona.
Ya haƙuri dan Allah rabo.
Ni fa ko a firamare ka san fa akan ana kiran tsohona na ban makaranta.
A ba na gani gaskiya. Ai da yanzu dai alhamdulillah. Wannan takalmi, wannan takalmi. Ana wannan.
Gashi na Ramma.
Yawwa. Na wannan sai
Na ce ba in ka siyo min lemun kwalba da hoda da mai irin wannan ɗin nan.
eh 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 lemon kwalba kuma? To alhamdulillah eh. Mai gurguwa zaki ce.
Eh, shi.
Ai kwanakin baya na taɓa soko irinsa ko sosai ma kuwa.
Eh, ina so. Eh, shi.
Na siyo irinsa kwanaki.
Eh, da biredi mai yanka yanka.
Yanka yanka.
Eh.
Ƙwarai kuwa. Sannan ai ba kya son gurasa?
Amma ba za ka kalli 'yan mata ba.
Ni? Ni? In kula mata? A ina haba, ai ka ina zuwa birni, ina zuwa birni baƙin gilas zan siya kawai dai in sa a fuska.
Na Ramma.
Ina ai ba ruwana da wani, tunda je ba ruwana da wani, ni ina tare da ke a ma.
Mijina kenan. Yawwa, ai na san ni kake so.
Haba. Eh, ya wala na ramma, ikon Allah kawai ne, ya wala na ramma.
Eh. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin dan annabi.
Kaga sai ka ƙara iya turanci.
Ai yanzu dan in gaya miki ina zuwa nan bakin dan gefen wata rumfa da muke dan hutawa kan mu je mu dan sayayya.
Eh.
Akwai Alinuhu mai haye kekuna. Mai sai da yan kekuna yana nan kware kuwa.
Za ka siyo min keken? Za ka siyo min?
Ai kekuna ne fa na yara.
Kaɗai kake so.
A matsala ran ma Allah yadda na je zan riƙe amana ba wani da wata matsala an Allah yadda.
Eh, eh. In jakan da zan riƙe maka mu je.
Ye? Ai kin san me yake faruwa?
Ai, to.
A'a kar ki a'a. Wannan jaka ina son ki riƙe abu mai nauyi. Kai ki je ki ji ciwo.
Mhm.
Eh, ki ban min jakata a jikina. To bari mu je.
To, mu je in raka ka.
A duk dai ki raka ni kuma?
Eh mana.
Kai, wata ran sai ki haɗe ni wallahi. Ni wallahi wani lokacin sai in ga wallahi wata ran saboda soyayya sai ki haɗe ni shikenan.
A'a.
To kuma ai ki tsaya daga nan ma. Tura suka ce my love, my sweetie, my bloody, my.
Yawwa. Kin san me nake so da ke? To alhamdulillah Allah ya yi dare gari ya waye. Alƙawarin Allah ya cika. Ki yi haƙuri da rayuwa yadda kika tsinci kanki. Babban buri na in yi tafiyan nan na je akan sa'a. Sai da ki ji ni na zo da mota jiyin. An Allah ya rufa min asiri. Duk abin da kika ga ƴan binni su ne wa matansu. Sai na yi miki rushe gidan nan. Kawai. Ke dai kawai ki ci gaba da haƙuri ki kula min da ka goggo yadda Allah ya ce ki yi nauyin a kaina yake. Allah ya miki albarka.
To amma dai ina so na sanar maka. Ka dinga tunawa da haƙƙin aurena da ke kanka.
Aikin aure kuma me ya rage miki? Dawa nan sai da na kawo dawa mudu 9 gidan nan. Na kawo kai har fulawa kika ce kina son ki dinga cin ɗan wake na binni. Na yi miki duk ɗawainiyar da na yi ba kan ki ta ƙare ba.
To yanzu ciyarwa shine aure? Ciyarwa shine aure?
To menene wanda ya fi aure? Me ya fi aure? In ba ka ci da mace, da ina da bana ci da ke kin koma gidanku. Ha? Shi za fa a rayuwa ba a son ka auri macen da ta fi ka ilimi. Kin ga ke mu shiga ɗaki akan gado ki mun wa'azi, wajen cin abinci ki mun wa'azi, wajen sa kaya sai ki koya mun. Wallahi Allah da iri na na auro balla kaza balla kaza. Nan
Gaskiya fa nake faɗa maka.
sadaqallahu azim.
Kuma bayan nima, ka san haƙƙin gwaggo yana kanka, ga kuma yaronka.
Wow, domin dan wannan kuma. Tunda kika faɗi gwaggo, duk duniya ita kaɗai nake gani, ko san bi da ita ai zan dawo. Dan dai tunda abun ya zama haka, ga ɗan abu, ga gwaggo. In Allah ya da in na tafi, ba zan wuce mako 8 ba. Zan dawo.
Mako 8 kuma?
To na rage ya zama 7. To kin san me nake so da ke? Tunda ranki ya ɓaci.
In Allah ya so ya yarda a cikin mako 3 zan dawo.
Sai ki dariya ai.
Wata magana nake son faɗa kuma ina jin kunya. Ina irin abin da Turawa suke faɗa a cikin fim ɗinsu. Ai wallahi kunya nake. I love you. Kiga in gwaggo ta farka. Ba ta haƙuri saboda yanzu ina cewa na tafi. To za ta kawo mata tsire. To kin ga ɗan guzurin sai mu yi da shi kin yi da Allah da bazan wuce ba sati 3. Da na dawo a rukuci gidan nan. Ka bye bye.
To Allah ya sa. To Allah ya kiyaye.
Yawa.
Ina tsaye in ji gari ya ɗebi yaya. Inda iji makwabta na faɗin ar, in isha tsohi na hawaye, in isha mata su yi yakwat, ba ga kuɗi babu mai.
Duk kwaɗo kayan nan duka namu.
Ina da mahaifiya da kimammiya wanda kullum wannan abin da nake da shi shi na mallaka, kuma rikimammiya ce, kullum in bata ci nama ba muna cikin tashin hankali.
Allah sarki.
Alfarmar da nake nema a gunku guda uku, ko dai ku ban jakata in tafi saboda ceci rayuwar mahaifiyata, yallaɓai, ko kuma a kashe ni in huta in bar duniyar nan,
Allah sarki.
ko kuma ku ɗauke ni wannan sana'a taku domin ceci rayuwar mahaifiyata.
Gaskiya ne.
Yallaɓai,
Mahaifiya tana da muhimmanci a rayuwar, tana da tasiri a rayuwar kowane ɗa. Ya sunan mahaifiyar taka?
sunan mahaifiyata Laure.
Ka ci arzikin masu arziki. Kaka ta Laure, lokacin da nake ƙananun musoshi, mai yalo mai ɗata, kajin mutane, ita ta yi ta gwagwarmaya a kaina. In an kama ni ta fidda ni. To ka ci wannan arzikin. Wace ce jakar?
To mu da ba mu da iyayen ba mu san su waye ba ma, ga haka muka tau.
Hayya, ku baki dan Pasta Beka. Ayya.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Pasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Pasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Pasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Pasta Beka.
Ya ƙaro don kwanta.
Sinadarin Pasta Beka.
Sinadarin Pasta Beka, maza ku je ku neme shi, an haɗa shi da inganci. Hayya! Eh, sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Iye, masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani.
Sinadarin Pasta Beka
Shi yasa aka yi Pasta Beka da yanzu nake nuni.
an haɗa shi da inganci.
Hai! Dan kare lafiyar al'umma kar ta yi rauni.
Sinadarin Pasta Beka
Shi sinadarin Pasta Beka ka saka ɗan ya gyara fulawar ka.
an haɗa shi da inganci.
Masu gidan biredi ku zo ku siya don kyautatawa al'umma.
Sinadarin Pasta Beka
An haɗa shi da inganci.
mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Zai sanya fulawar ka ta yo danko ta yi auki.
Sinadarin Pasta Beka
Kuma in an kai biredi da shi zai daɗe a Ban mamaki.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Pasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Pasta Beka.
Kai dai gwada amfani da shi za ya saka ka yau shauki.
An haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau a wuki ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne, kun gan shi ku kalle shi.
Sinadarin Pasta Beka.
A farashi mai sauƙi, inganci ba tamkar shi.
An haɗa shi da inganci.
Kuma ga ƙara lafiya, ta sarrafinsa akwai kamshi.
Sinadarin Pasta Beka.
Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Pasta Beka ƙarshe ne ba tamkar shi.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver, sinadarin fulawa mai inganci.
Sanyi kalma ce ƙwaya ɗaya, amma illolinsa suna da yawa. Kuma shi sanyi da yake a jikin ɗan adam kamar giris ne a jikin mota. Dukkan joint ko kan gaba sanyi ya zauna kamar giris. Don haka sanyi yakan shekara 10, 20, 30 a jikin mutum ba tare da ya nuna ba. Sai ya buga ɓai da jijiyoyi ya riƙe yakan nuna. To sanyin da ake cewa sanyi shi kansa nau'insa kala-kala ne. Ko da masana ilimi na cutuka sun ce cutukan da suke damun ɗan adam a doron ƙasa sun kai kusan 12,000. Amma sanyi yana da 8,000 a cikin 12 nan. Don haka idan da sanyi a jikin kowace irin cuta za ta iya tasiri. Misali idan ka ɗauko shi kansa sanyin, akwai wanda yake iya tsakanin fata da tsoka. Abin da yake haddasawa yana sa ɗan adam ƙaiƙayin jiki, kasalar jiki, mutuwar jiki, ciwon gaɓɓai duk yana sawa. Idan mutum ya sosa jikin zai burɗin burɗin kamar cinnaka ya cije shi an jima kuma ibaje. Sannan zai iya sosa ƙaiƙayi, ka sosa gun ya ƙuraje, ruwan ya fashe kamar ruwan kabewa. To wannan sanyi ne wanda yake a tsakanin fata da tsoka. To akwai sanyi wanda kuma yake akan jijiya. Shi wannan sanyi na jijiya yana riƙe jijiyoyin ƙafa, tafin ƙafa idindiris, gwiwa ta kumbura. Bayan wannan yakan riƙe ƙugu, sai mutum ya zauna da kyar kuma tashi da dabara, ko mutum yana tafiya sai da sanda. To bayan shi wannan yakan taɓa wani abu da ake ce mishi laka a jikin ɗan adam. Yanzu akwai sanyi wanda yake shine wanda nation wide ya fi kowanne sanyi illa yanzu a duniya. Kuma shine sanyin da matasa da kan ɗan shekara 10 abin da ya kai shekara 20 zuwa 40, daga kan mace matashiya 'yar shekara 5, shi namiji sai ya shekara 10, amma mace da kan 'yar shekara 5, kai wata ma ba ta fice shekara 3 zuwa 'yar shekara 70 suke ɗaukar cutar. Domin Allah ya musu baiwa wajen fitsari ba kamar namiji ba ne. Mace za ta yi fitsari ta tsuguna, fitsarin yana fita ne da ƙarfin tsiya. To wannan ƙarfin fitar fitsarin akwai cuta ta ake ce mishi a turanci ake ce mata toilet infection. Mu kuma a hausancen gargajiyar ƙauye muke cewa jan sanyi ko kuma mu ce sanyin mara. Wannan sanyi yana haddasa mace matsala ɗaya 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 har 17. Yana haddasa namiji matsala ɗaya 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 har 8 zuwa 9. To abin da yake fara haddasa mace shine ƙaiƙayin gaba. Daga ƙaiƙayin gaba sai gaban ta fara fita da faruwa, sai kuma ta fara ciwon mara, sai al'ada ta dinga mata wasa. Farkon wata za ta yi, za kuma ta yi ƙarshen wata, za kuma ta yi wata ɗaya biyu ma ba ta yi ba. Sannan kuma zan ta taɓa mararta za ta ji kamar ta samu ciki in mai aure ce. Daga nan kuma in ba ta da aure ita kuma ta dinga ciwon mara har murƙusu za ta dinga. Wata sai an kai ta asibiti ma saboda yanda ciwon mara yake. To wannan ciwon marar yakan haifar musu da matsaloli, musamman akwai taɓa da zai wa mace sai ya ɗauke mata ni'ima, ya ɗauke mata sha'awa, ta ji ta a bushe, ta ji kuma ba ta sha'awar ɗa namiji. Sannan ya sa ta yawan fushi da kuma faɗuwar gaba, sai kuma ya sa ta mafarke mafarke, musamman mafarkin ruwa ko mafarkin jarirai ko kuma mafarkin namijin dare. Sannan akwai lokacin da in ta je fitsari za ta dinga ganin abu mai kauri na fitowa daga gabanta kamar irin dusa awara ko kamar sitati Ko kamar majina majina, ko kuma kamar wani zare-zare. To in har ya fara kai mace wannan yanayi, to idan aka je asibiti kuma suka yi mata scanning, suna faɗa mata abu uku ne. Na ɗaya, ko su ce mata fibroids ɗinta ya taɓu, ko su ce kidney ɗinta ya taɓu, ko kuma su ce tana sankarar bakin mahaifa, wato wani abu kamar kitse ya zo ya rufe bakin mahaifarta, don haka ba za ta iya samun ɗaukar ciki ba.
Ga naramma, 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 naramma.